Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadikko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da haka mahaifinsu ya fahimci halayyarsu da abin da kowannensu yake muradin yi. Bayan shekaru 4 Khadija ta fara wani ciwon ciki wanda ya sanadiyar rasuwarta. Mutuwar da ta kaɗa kowa har shi mijin nasu, ƙarshe su Abubakar suka koma hannun Asiya ta riƙe su baki ɗaya da nata. Lokaci ya yi tafiyar bazata, yara suna tasowa yayin da girma yake ƙara shigar su har suka gama makarantar boko, wanda duk yaran sun yi abin kai. Banda Usman da ya lalace kamar ba jinin sarauta ba, sosai yake ba wa mutane wahala. Gefe guda Umar da Abubakar suna samun soyayyar mutane, musamman Abubakar da suke ce mishi shine Sarki Abubakar na biyu. Da aka yi kuma suna hasashen yabi mai sunan shi. Bayan shekaru 19 cif duk yara matan aka aurar da su, ya rage saura Rafi'a, Karima da Maryam da Fatima. ‘Yan mazan ma an yi wa Usman aure ko zai kintsu don lalacewar shi ta yi hawan goron zabi. Rashin mutunci, bin mata duk shi ne. Ga ɗaga kwalba, sai Umar da yake auren ‘yar kawun shi, ita ma jikar sarki Kano ce don babanta ke mulkin Kano. Abubakar da Ibrahim su ne ba su yi auren ba, shi Ibrahim yana son ‘yar gidan baffan shi Waziri, har manya sun san da batun. Ana maganar kenan Gimbiya Amra ta kawo ‘yar ɗan uwanta ta ce ta ba wa Abubakar. Har mai martaba ya nuna ƙin amincewar shi, da haka take ce mishi, "Kana nufin ban san tsarinka ba ne na son bawa Abubakar sarauta?" Shiru ya don maganar gaskiya shi ma Abubakar ɗin yake son bawa sarauta. Dan ya ga kowane abu matuƙar Abubakar ya shiga ciki, jama'a suna haba-haba da abun da masa kyakkyawan fata. Dan ya kau da hankalinta ya ce, "Abubakar baya son mulki, da Umar kika ce, zan amince miki aure kuwa. Zan iya amince miki aure kuwa na amince." Da ke makira ce sai ta share batun lokacin da shi Abubakar ɗin yana can Lak yana aikin tuƙa jirgin ruwa, musamman ya tafi jami'ar Amurka don ya sami ilimin tuƙa jirgi, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A can ma ya fara aiki da su, sannan ya dawo gida yana aiki da nan. Yana can mahaifinsu ya tura mishi da saƙon abin da Gimbiya Amra ta yi. Bai damu ba ya ce ya amince don ya san ba ta ƙaunar shi. Ana gab da bikin wani hamshakin mai kuɗi a Maiduguri ya ba shi auren 'yar shi mai suna Mariya. Dole ya zo gida aka yi hidimar bikin da shi duk da mahaifinsu baya ƙaunar wannan haɗin. Dan yana da buri a kan shi kuma yana nema mishi macen da za ta iya sanya shi ya ƙara zama annuri a fuskar al'ummar shi. Wacce za ta sanya shi ya zame wa al'ummar shi uba, ba wacce za ta lalata mishi tsari ba. Yana nema mishi mace irin Nana Asiya don ta yi matuƙar ƙoƙarin ganin mai martaba ya kyautata wa mutanen shi ta hanyar adalci da kulawa da su. Haka ya haƙura ya ci gaba da bin shi da fatan alkhairi, amma ya samu Lamiɗan Adamawa da batun bai idar ba, shi kuma Lamiɗan ya ba shi aure na. A hankali a yankin Yola inda mahaifina yake jagorantar al'ummar shi, matan shi huɗu ne, mahaifiyata ita ce ta huɗun, kuma ita ce ba jinin sarauta ba. Masarautarmu babu tashin hankali ko wata fitina na ƙaunar mulki ko kishi. Matan babanmu sun nemi wadatar ilimin addini, zan iya ce miki mahaifiyata ce bata kai su ilimi ba don kusan ita ce ƙarama a cikinsu. Ko da ta zo matan shi biyu ba sa haihuwa don shi ya jima da aure ba kamar sarkin Borno ba. A hanyar rangadi da Lamiɗo yake zuwa duk bayan wata 2 ya haɗu da ayarin su mamana. Bai nuna musu shi ɗin wani ba ne, ya je musu a bafadan sarki da niyyar auren Boɗi duk da sun gan shi da cikar kamala. Hakan ya sa su ba shi auren mamana a gurin. Bayan an shaida auren ne ya gabatar musu da kanshi inda ya nemi alfarmar iyayenta su zauna a gari. Hakan zai saka ta ita ma ta samu nutsuwa a gidan aurenta. Ba su ƙi amincewa ba, amma sun ce za su zauna a wajen gari ne, hakan zai ba su damar kiwon dabbobinsu. Zuwan mahaifiyata gidan ya saka ta sami ilimi sosai don ita ce mace mafi ƙarancin shekaru kuma kusan sa'ar 'yar shi ta shida. Alhamdulillah zaman su ba laifi don tana da shekara guda ta haife ni, sai dai haihuwar ta zo da tangarɗa. Kwanan ta 2 Allah ya amshi rayuwarta, sai Lamiɗo ya ba wa kakata riƙo na. A nan na tashi har shekaru 7 inda muke tare da ɗan kawuna yayan mamana Nazif wanda yake matuƙar sona.
Ina cika 7 Lamiɗo ya dawo da ni cikin masarauta na ci gaba da karatu kamar sauran yayuna. Da ke bayan rasuwar mama ya kuma aure ya cike gurbinta. Kasancewa na taso cikin jama'a ba a kamar masarauta ba sai nake da ɗabi'ar rigima, ɓarna da gagara. Sau da dama na sha kunce dawakai a bargarsu ko kuma na je na samu girkin da ake wa bayi na cika mishi wuta. Abubuwa dai wanda kullum sai Lamiɗo ya min nasiha akan na daina. Ina gama firamare aka kai ni makarantar kwana. Dan duk yaran gidanmu mata suna zuwa FGGC can ma duk na buwayi mutane. A haka duk abin da na yi Nazif kaɗai ke ce min daidai ne, a haka har na kammala karatuna. Lokacin soyayya tsakanina da Nazif ya bunƙasa, ina dawowa abin tashin hankalin wai an bani. Kamar saurin yayyuna kuma miji zai zo mu gana. Cikin kuka na je na samu Lamiɗo kaina a ƙasa na ce baffa na don Allah ka taimake ni ka bari na zauna da Nazif, wallahi shi nake so. Gyara zaman shi ya sana ya ce Nafisatu ki kwantar da hankalinki. Inda za ki je kamar gida ne, sai dai ina son ki sani kar ki bar fuskar ki ta zamewa magautanki madubin dubawarsu. Kar ki sake magautanki su san fitar numfashinki, ki rayu da su kamar kurma ko bebiya. Ba kya ji ba kya gani, za ki shiga inda maƙiyanki za su zame miki abokan farin cikinki. Masoyanki za su zame miki abokan baƙin cikinki, sai kin nutsu za ki iya bambance masoya da maƙiya. Allah ya yi miki albarka, tashi ki je. Miƙewa ne ina kuka saboda wallahi ba na son auren haɗi. Duk iyayenmu mata na bi kansu suka ce min na yi haƙuri na karɓi zaɓin shi. Ban amince ba, na je na samu kakana na faɗa mishi, shi ma rarrashi na yi kawai don bai da ikon hanawa. A cikin watanni 3 tsabar tashin hankali ba ka iya fahimtar halin da nake ciki. A cikin wata na biyu ya zo mu fahimci juna. Inda aka sauke shi a falon baƙi lokacin shekarun shi ba za su wuce 28 zuwa da 9 ba. Ni kuwa ina da 16 zuwa da 7. Tunda aka faɗa min ya zo na ki fita. Sai da aka je aka faɗa wa Lamiɗo ya turo min babban yayan mu Madibu. Ya sa ni a gaba. Dama kafin isowar shi Lamiɗo ya faɗa wa Jakadiya. Ita kuma ta sanarwa matan shi, shine aka zauna aka shirya ni tsaf. Tunda Amma Modibo ya kai ni ɗakin na haɗe kaina da gwiwa ina kuka. Bai ce min ki yi shiru ba, bai kuma bani haƙuri ba. Da na gaji dan kaina na ɗago sai na ga mutumin riƙe da jarida yana karantawa, to bai ma san ina gurin ba. Haushi ya sa ni watsar da komai na gurin, bai ɗago ba bai damu ba. Wani santa table ɗin kwalba na saka hannuna na finciko kayan da ke kai duk na watsar kamar ba mutum a gurin. Cire alkyabba ta ne na yi ta fasa glass ɗin da ke jikin bangon falon. Nan ne ya ɗago a hankali ya dubi falon yadda ne musu kaca-kaca. Tangarayen da aka zuba mishi abinci duk na farfasa, gashi na taka wasu. Tsabar taurin kai bai sa na fasa ba. Kallon yadda gashi na ya rufe min fuska yayi, ga hannuna na zub da jini, tasowa ya har gabana ya tsaya. Zai magana na ce mishi ba na ƙaunar ka, ba na son ka, kuma ni ce ajalinka. Dan ka sa an raba ni da wanda nake so tun wuri ka je ka ce ka fasa aure na, don kuwa wallahi ni ce zan kashe ka. Ganin yadda nake magana babu tsoro a ciki ya sa shi murmusawa ya ce to Gimbiya Nafisatu. Ni kam ba zan iya zuwa faɗawa mahaifina ba na son ki ba, ko dan na mutu a hannunki ni kan zan aure ki, dan ina son mutum mai faɗar abin da zai yi. Sai dai zan baki shawara ki ɓoye ƙiyayyarki a kaina don ba zai amfane ki da komi ba sai tarin da na sani. Gidan da za ki shigo cike suke da neman abokin aiki. Da zarar kika ba su damar hakan to ba mamaki gidan yari ne makomarki. Kina tare da Abubakar Muhammad Abubakar Bamai. Yana gama faɗa haka ya wucewar shi, ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Alkyabba ta na saka na fito daga falon. Bayi suka shiga tare da tattare gurin tas. Ban kuma ganin sa ba sai ana gobe ɗaurin aure sai gashi tare da Ibrahim. Inda suka zo gani na, ni kuwa na ƙi zuwa. Tunda auren ya rage wata guda aka fara min gyaran al'ada irin su dilka, wanka da madarar shanu. Ana bani safe da yamma duk abubuwan yadda na so kaucewa hakan bai samu ba. Ranar Juma'a aka ɗaura aure na tare da Bamai, ji ne kamar na cire zuciyata ne wurgi da ita. Tanadin da na yi mishi kuwa sai Allah. Ana ɗaura auren aka kai ni falon Lamiɗo ya min nasiha mai jiga jiki sosai. Sannan aka kai ni ɗakin sauran matan suka min faɗa. Uwar gidan Lamiɗo ita ta kawo ni har Maiduguri inda ta damƙa ni a hannun Nana Asiya. Nan ma wani bikin aka yi sosai, washe gari dangina suka koma. Na yi kuka har na gaji tunda aka kawo ni ban kuma ganin fuskar shi ba sai ana gobe zai koma. Ya shigo ya same ni. Ina aikin kuka zama yi a cikin ɗaya daga cikin kujerun falo na.
Na biyu, Fulani Nafisatu, yaushe za ki kashe ni? Ga shi ni tafiya ta kama ni, zan koma bakin aikina. Da fatan babu matsala. Ba tare da wata matsala ba ya miƙe zai fita. Na ce Allah ya sa idan ka tafi ka mutu a can, ni ma na huta, na je na auri wanda nake so. Bai ce min komai ba ya tafiyar shi, haka na ci gaba da zama a gida. Rafi'a da Fatima ke shigo min saboda su ma ba a yi auren su ba. Maryam da Karima aka yi auren su lokacin. Tsakanina da Allah nake faɗa musu ni ba na son yayansu, tsabar wauta. Jin hakan suka faɗa wa Nana Asiya, ta kira ni ta yi min jirwaye. Amma da ke ba ni da hankali ban fahimci komai ba sai ma haushinta da na ji. Bayan kwana 2 Gimbiya Amra ta kira ni na je nan ta shiga neman bugun cikina. Take La Nasiyar Lamido ya dawo min tare da abin da Nana Asiya ta faɗa min na cewa kar ki yarda fuskar ki ta zame wa magautanki madubin dubawarsu. Haka ma Nana Asiya ta faɗa min kar ki bari wani ya fahimci alƙiblar ki, ki zame musu hawainiya. Tabbas Gimbiya Amra ta san ba na son ba mai, amma ni da bakina na ki faɗa mata. Sai ta ce min idan ba kya son ki faɗa min a raba ku, dan na sama miki adalci. Idan kuma kina da dabara ma za ki iya faɗa min sai mu gudu tare mu tsira tare. Na buɗe baki zan yi magana kenan sai ga Kanna ya shigo, dole na gyara zaman alkyabba ta na miƙe tare da ce mata ki gafarce ni zan koma ɓangare na. Ina komawa sashi na aka turo min wasiƙa daga Gimbiya Asiya. Nafisatu, ki kame harshenki da furta abin da zai sa ki kuka nan gaba. Ba zan sa ki so ba mai ba, sai dai ki kiyaye shiga hurumin wasu daga cikin wannan masarautar. Kukan kurciya. Da wannan ta rufe maganar dan dole na saka wasiƙar a gaba ina ƙara dubawa. Bayan fita ta bi na da ido Kanna ya yi tare da shafa fuskar shi ya kalli mahaifiyar shi ya ce wannan ita ce matar Bamai? Gaskiya an nuna min son kai. Ta ya za a nemo mishi wannan mai zubin Larabawar, kin ga mace ga kyau ga halitta? Ni gaskiya zan taya shi riƙonta kafin ya dawo. Ko ta yarda ko kar ta yarda zan bi ruwa da iska na dira na ɓarje gumina don ta yi min na ƙarshe. Kuma kana ganin ta kaga ɗanya jagwab. Kai wani irin shashasha ne, ina za ka fara wannan haukar? Kai da muke ƙoƙarin nema maka damar zama sarki ne kake neman ɓata rawarka da tsalle, ba ka da hankali? Ta faɗa mishi, to me ya laifina don na ga kayan hutu? A fusace ta nuna mishi yatsa ta ce wannan mahaifinta shi ma yana daga cikin sarkin yanka, kuma mahaifinku ya yi wannan haɗi ne domin duk lokacin domin nan gaba idan aka zo ba da sarauta ita yarinyar da mahaifinta za su ba shi gudunmawar ɗaura shi. Ka ba a hankali don wallahi tas mahaifinka zai iya sawa a kore ka a cikin wannan masarautar. Tana gama faɗar haka ta juya abinta ta bar shi a gurin. Ina na san me ke faruwa, ni dai tun da na samu wasiƙar Nana Asiya sai jikina ya yi sanyi amma ba a kan Bamai ba. Gimbiya Amra ta so shiga jikina na ƙi amincewa sakamakon naushe ni da Nana take ta hanyar hantara da nuna min ƙiyayyarta ita ma ƙarshe ta janye Fatima da Rafi'a daga gare ni, kuma bata fasa nuna min iyakata ba. Wata na biyu wata rana ina barci Allah ya taimaka na rufe ƙofar ɗakina sai kawai na ji ana ihu da kuwa. Ashe wani ne ya shigo sashi na, tsoro ya kama ni. Ban fita ba sai washe gari inda na samu labarin an yanka wasu dogaran da suke tsaron ƙofata ta waje, ɗaya ya rasu ɗayan na can magashiya. Tashin hankalin da aka shiga a masarautar babu iyaka, inda wasu suke jinjina al'amarin da cewa auro kyakkyawa iri na zai haifar musu da masifa a cikin al'ummarsu tun da gashi an fara bibiya ta. Mai martaba bai ce komi ba, ƙarshe Gimbiya Amra ta ce na koma ɓangaren ta da zama. Nana Asiya ta ce babu inda za ta ta zauna. Dole a ninka tsaro a sashinta kuma dole a tura wa mijinta aike ya zo ya ɗauke ta tunda abin ya zama haka. Ko sashina ba na son ganin ƙafarta, ta zauna a sashinta don nan gaba ita uwar mutanen Borno ce. Tana gama faɗa haka ta fita daga falon kamar yadda Nana Asiya ta ce hakan kuwa aka yi, amma bai samu zuwa ba sai da ya cika wata 4 ya dawo da uwar gidan shi Amina akan zai tafi da Mariya. Ranar da ya dawo cikin dare ne kuma ana ruwan sama, sashin Amina ya kai ta. Ya koma motar da aka ɗauko shi da niyyar ajiye wasu abu sai ya hango inuwar mutum ya dira ta katangata. Ajiyewa ya nufi sashina, yana zuwa masu tsaron suka miƙe. Haska shi suka yi nan suka tabbatar shi ne, buɗe mishi ƙofar suka yi.
Wani abin mamaki, na tashi yin wanka saboda ɗaukewar hailata, ashe na bar ƙofar ɗakina a buɗe. Dan zan shiga ban ɗaki ne na yi hikimar saka ki. Ina cikin wanka na ji ana bubbuga ƙofar bayin, can kuma sai na ji ƙarar fashewar abu. Kamar ana dambe ƙin fitowa ne har aka gama abin. Can na ji muryar shi yana magana, na buɗe ƙofar ɗakin, ƙin buɗewa ne don ban yarda shi ne ba. Dukan ƙofar ya wanda ya ja ƙofar ta buɗe dole, ina sunkuye na cusa kaina a tsakanin cinyata don ko kaya babu a jikina. Juyawa ya fita ganin audugar mata maƙale a jikin fan ɗina. Bayi mata ne suka kawo min kayana na saka, sannan suka min rakiya har sashinsa suka bar ni a falon zaune. Har barci ya fara ɗiba na ya buga kujerar da nake kai. Nuna min hanyar ɗaki yayi, na ƙi tashi, ya juyin duniyar nan fir na ƙi tashi, dole ya ƙyale ni ya tafiya shi zuwa ɗaki. A gurin na kwana, washe gari yana dawowa masallaci ya same ni a kwance a gurin, ina ganin shi na miƙe zan fita. Ke a gidanku ba a koya miki gaida manyanki ba ne? Eh, ba a koya min ba saboda mu gidanmu ba a bin matan aure cikin dare. Ashe bai yi nisa ba. Dawo da ni yayi zai ƙara taɓa ni, na ɗago a masifance na ce kana taɓa ni ni ce ajalinka. Jinjina kai yayi ya ƙyale ni na tafiya ta, tun da ya dawo aka maida ni sashinsa takaici kamar ya kashe ni. Ashe maganar da na yi na ni ce zan kashe shi har ya isa kunnen Gimbiya Amra. Abinci ta sa aka yi a sashina, ta ba da guba aka saka mishi, sannan aka kuma kai gubar aka ɓoye a cikin ɗakina. Ni kaina ina cewa zan kashe shi ne, amma ko tsuntsu ban taɓa kashewa ba. Allah cikin ikon shi da aka kawo mishi abincin bai ci ba, kawai don tsoron kar na kashe shi. Ba wai don tsoron kar na kashe shi ba, a'a, sai dan ya ci a gurin Nana Asiya. Abin mamaki, ko da ya zo ya buɗe abinci na sai ya ga sun yi baƙi, abincin ya lalace, dole ya zubda abincin. Bayan ya ɗibi wani aka kai bincike na aka gano guba ce a cikinta. Ƙyale ni ya bai damu ba, sai ma son ya shiga al'amarina. Ya ga da gaske ni ce zan ba shi gubar ko yaya. Ina na sani, gefe guda ana haɗa min gadar zare. Da ya lura da duk abin nawa cika baki ne don ya ga zahirin hakan. Lokacin da ƙadangare ya shigo sashina da aka zo fidda ƙadangaren na gansu da ita, na ce wallahi kar su sake ƙadangaren su fashi, idan suka fitar da shi kowa ya yi rayuwar ‘yanci. Shiru ya bai ce komai ba, sai gashi ana saura kwana 3 zai koma ya sa aka kawo mishi ti. A ciki aka zuba gubar. Da ke Allah ya nufa yana da nisan kwana, aka yi maza aka kai shi asibiti. Ni kuma ban san komai ba, aka tura min dogarai suka tisa ƙiyata har fadar sarki. Dan abin tun daren shekaran jiya ya faru, ni ban sani ba dan babu wanda ya faɗa min. Har an dawo da shi yana zaune a jikin kujera ya jingina bayan shi. Ga Gimbiya Amra a gurin da Nana Asiya, sai wasu daga cikin dattawan fada, sai wasu kuyangi mata har su uku. Kallon kuyangin mai martaba ya ce ta ya aka samu guba a cikin abincin Yarima Bamai? A tsorace na ɗago kaina na kalle shi, sai yanzu na fahimci dalilin kirana. Sunkuyar da kaina na yi. Maganar da Uwale ta yi ya sa na ɗago kai cikin sauri na dube ta. Allah ya taimake ka, ai Gimbiya Fulani ce ta ba mu gubar muka sa mishi, saboda ba ta ƙaunar shi kuma ta biya mu lada mai gwaɓi. Tsira mishi ido na shi ma ni yake kallo, tsabar na firgita da irin ƙullun da aka min. Lamshe idanun shi ya tare da kau da kanshi, sai da aka ture ni na faɗi sannan na ɗago kaina a fusace. Na ga Gimbiya Amratu ce da wannan aikin. Kallonta na tar na ce ni ba baiwa ba ce, kuma ni ba kuyanga ba ce. Da a cikin masarauta ta kika ban haka, to ta tabbas ba za ki ƙara morar ƙafarki ba. Sannan batun guba da ake magana ban san da shi ba, a tsarin masarautar mu ba a binciken ɗan mace. Ba a binciken dan mace ta zuba wa namiji guba. Akan fara bincike ne akan macen da aka shiga don far mata. Macen da aka shiga don far mata ba a yi binciken ba, wanda na yi imani idan na tura saƙon keta min haddi da aka yi sai ya zama abin cece-kuce. Don haka na amince ni Allah ya ƙara zartar min da hukuncin laifina, amma ni ma dole na tu. Ɗaukewar wuta na gani baki ɗaya na gigice zai saka Ɗaukewar wuta na gani baki ɗaya na gigice zai sake kai min mai martaba ya ce kul kar ka kuma dukanta. Wannan ba ɗabi'ar da na ɗaura ku a kai ba ne, ita ma ‘ya ce kamar yadda kake ɗa.
Da a ce Amra ba ta shure ta da ƙafa ba da ba za ta tunzura ba, don ita ma jinin sarauta yake gudu a jikinta. Sannan Nafisatu, nan masarautar cike yake da adalci kuma za a miki adalci. Me kike buƙata a miki yanzu? Hanci na na goge saboda jinin da ke ɗiga sakamakon marina da Bamai yayi da katakon hannun shi. Ga gefe bakina da ya fashe, ɗago idanuna ne wanda suke soye. Na kalli mai martaba na dukar da kaina cikin sanyin murya na ce ina son a bani damar hukunta bayin da suka min sharri, kowacce a yanke mata hannunta da ƙafarta a jefar a waje. A kan me ke wace ce? In ji Gimbiya Amra. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.